Ga jerin motoci guda 10 mafiya tsada da aka taɓa siyarwa a duniya. A lamba na 10 muna da 1956 Mercedes-Benz W196 wanda ya kai dala miliyan 19, kaga a naira ya kai wajen biliyan 28 har da ɗigo 5. A lamba na tara kuwa muna da 1956 Ferrari 290 MM. Wannan motan fa ya kai kimanin dala miliyan 22 har da ɗigo 5, wanda a naira ya kai kimanin naira biliyan 33 har da ɗigo 7. A lamba na takwas kuwa muna da 1962 Ferrari 250 G2 3851 GT. Wannan motan fa akalla ya kai kimanin dala miliyan 27 har da ɗigo 9, wanda a naira ya kai kimanin naira biliyan 41 har da ɗigo 9. A lamba na bakwai muna da 1957 Ferrari 335S. Wannan motan ya kai kimanin dala miliyan 29 har da ɗigo 1, wanda idan a naira ne ya kai kimanin naira biliyan 43.7. A lamba na shida muna da 1967 Ferrari 412P. Wannan motan fa ya kai kimanin dala miliyan 30.2, wanda a naira ya kai kimanin naira biliyan 45 har da ɗigo 3. Kana a lamba na biyar muna da 1964 Ferrari 250 LM. Wannan motan fa ya kai kimanin dala miliyan 38, wanda a naira ya kai kimanin naira biliyan 56 har da ɗigo 9. A lamba na huɗu kuwa muna da 1962 Ferrari 250 G. To wannan motan fa ya kai kimanin dala miliyan 40 har da ɗigo 7, wanda a naira ya kai kimanin naira biliyan 61. A lamba na uku muna da 1962 Ferrari 250 G2 LM. Wannan motan fa ya kai kimanin dala miliyan 51 har da ɗigo 6, wanda a naira ya kai kimanin naira biliyan 77 har da ɗigo 3. A lamba na biyu kuwa muna da 1954 Mercedes-Benz W196R. Wannan motan fa ya kai kimanin dala miliyan 55.2, wanda a naira ya kai kimanin naira biliyan 82 har da ɗigo 8. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya, motan da ya fi kowane mota tsada da aka taɓa siyarwa a duniya shine 1955 Mercedes-Benz 300 SLR. Wannan motan fa ya kai kimanin dala miliyan 100 har da 33, wanda a naira ya kai kimanin naira biliyan 199 har da ɗigo 4.